Sallallahu alaihi wasallam, masoya bayan Allah, salihai, waliyan Allah, ina muku sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tabbas ina cike da farin ciki na tsayuwata a wannan masallacin mai tarihi, babban masallaci a Najeriya mai ɗimbin tarihi, wanda kamar yadda na gabata, masallacin da Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, babban shehu ne, yake jagoranta kuma yake tafsiri a wannan masallaci. Mun zo a wannan garin na Kaduna domin halartar wannan babban muhabara ta ba da gudunmuwanmu ga kariya ga janabin Annabi Rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wannan wajibi ne ga kowane irin musulmi, sawa'un shi malami ne, almajiri ne, mai kuɗi ne, mai mulki ne, ya ba da tashi gudunmuwa iya nashi tsawon rayuwa gwargwadon hali ga kariya ga janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A maudu'in da malam ya ambata ne shine neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shiga hurumin Allah ba ne. Shine abin da ake so in gabatar. Ma'ana, waɗanda suke cewa masu neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun shiga hurumin Allah, shin gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne? Shine abin da ake so a cikin takaitaccen lokaci tare da yawan maluma mu warware ishu wanda ke ciki, tare da cewa akwai manyan maluma a bayana a tare da ni a cikin wannan maudu'i irin su Sheikh Burhanuddin da makamantansu. Abu na farko, neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, da mu nema da kada mu nema, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taimake mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya ce: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ba mu aiko ka ba face kana rahama da talikai. Jinƙai shi ne fassara rahama a Hausa. Jinƙai ne da talikai. Wanda ya je jin ƙainka ya taimake ka ko bai taimake ka ba? To wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a neman taimakon shi ko bai taimake al'umma ba, Alƙur'ani ya karyata. Abu na gaba, tun kamin mu san menene taimako, kamin a halicce mu, tun kabla, tun can awwalin nubuwa, farkon annabci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana babban taimako. Kun san shi? A lokacin da ya zo aka ba shi salloli guda 50. Annabi sallallahu alaihi wasallam mayawa nawa yana neman mu al'umma sa taimako a rage sallah ta zama biyar. Ina muka iya sallah 50? Wanda ka cewa bai son taimakon manzo Allah, Allah ya koma ya sallah 50. Ita Allah ya ce ai da farko. Taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne aka rage, aka dawo sallah biyar a cikin wuni. Sallah biyar a cikin, ya koma macen asali, ya jaye wannan taimakon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema ma al'umma, wannan sauƙin da ya nema. Kuma kenan cewa ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ko cewa an shiga hurumin Allah, wannan ba daidai ba. Allah madaukakin sarki yana cewa cikin Alƙur'ani: "Walau annahum
Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da a ce a lokacin da al'umma suka yi zalunci, suka zalunci kansu, sun zo a wajenka suka nemi Allah gafara, kuma suka nema manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema musu Allah gafara, to da sun samu gafaran Allah, shine lawajadullaha tawwaban rahim. To wannan aya ta walau annahum in zalamu anfusahum ja'u fastaghfirullah, malama sun yi riwaya akan wani balarabe, wani a'rabi, wani bakauyen balarabe. A je a duba tafsir na Ibn Kasir, duk da suna magana akan inganci da kai musu maganar kissar Utubi, sai su magana inganci. Wannan balarabin ya isko Utubi a wajen rauda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karanta wannan ayat, ya nemi gafarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utubi ya ce sai na kwanta, bacci ya ɗauke ni, ina kwance kawai sai na yi mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku faɗa mishi an gafarta mishi. Zuwa yayi inda rauda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayat, ya nemi Allah ya mishi gafara, aka yi mishi gafara, Allah ya gafarta mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa a cikin bacci. Ku diba irin wannan fadala, walau annahum zalamu anfusahum ja'u. Ita ce ayar da al-Imam Malik ya karanta ma al-Mansur al-Abbasi, kakan Abbasawa, Banu al-Abbas, khalifa na biyu na Banu al-Abbas. A lokacin da ya zo ya ziyarci rauda Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake tambayar Imam Malik, shin zan ruge rauda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ko Ko kuma zan juya in fuskanci alƙibla addu'a. Imam Malik ya karanta mishi walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum rasul lawajadu Allah tawwabar rahim. Kuma da Imam Malik ya ce mishi ai anan ne wasilar ta take, shine wasilar, shine shi uka, shine wasilar kakan Annabi alaihi salam. Bayan a lokacin shi wannan arabi da muke magana ya karanta wannan ayatul Allah zalamu anfusahum ja'uka, ya karanta wasu a bayani daga cikin su yake cewa nafsi al-fida'u liqabri anta sakinuhu fihi al-afafu wa min al-jud wal karam. Yace rayuwa ta fansa ce ga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana neman taimako. Anta shafi'u allazi turja shafa'atuhu inda sirati idza ma zalat al-qadam. Yace yana neman ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya
Babu wani abin neman taimako ceto in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya kare wannan baitin da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa ya san akwai sunna Abu Bakar, Sayyidina Umar a wajen wannan lokaci. Yace wa sahibaka falan ansahuma abadan min salamu alaikum ma qalam. Da waɗannan sahabban na ga ina da kai sallama zuwa gare su, amincin Allah ya tabbata gare su. Me taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akwai hadisi wanda yake al-Imam al-Baihaqi, al-Imam al-Nasa'i, al-Imam al-Tirmidhi duka sun rawaito shi. Sun rawaito wannan hadisi da hadisi ne sananne na Usman ibn Hunayf. Babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani makaho ya zo yana da rashin gani da ya zo inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi yana neman taimako. Annabi sallallahu alaihi wasallam mishi addu'a kan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi dai kana so mai ma kana so a jinkirta ma wannan ba sai ma addu'a ba ya zama alkhairi gare ka. Yace a shi duka biyu ne su ai mai addu'a ya zama shi ya dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi ya tafi yayi alwala. Wanda ya wannan hadisi ai ta bashi akan wasila da shafa'a a da hadisin Allah sun kuma misali da shi. Ya je yayi alwala, ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi addu'a. Addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka. Ya Allah, ina roƙonka, ina mai fatanci gare ka bi da nabiyyika, da annabi da Muhammad, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyyi rahma, annabi rahma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka je ka addu'a da wannan addu'a, ina mai fatanci gare ka Allah da wannan annabi naka na rahma. Ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbi, ina mai fatanci da kai zuwa ga Ubangijina. An ce wallahi na take na karanta wannan addu'a idan shi ya zo. Usman ibn Hunayf, sahabin manzo Allah ne da ya fara hadisi, sai ce wallahi ba kai ta gane cewa ya ma taɓa rashin gani a idan shi. Ana neman taimakon manzo Allah ko ba da ya je masallaci ne addu'a, ya ce Allah ya ce neman taimako, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai ce kai ake neman taimako, Allah ke muke roƙo, Allah ka taimake ni ka mai min gari a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman taimako. Wasu za su ce ai wasu daga cikin su sun kasa tafiyan, sun ce a wannan ana nufin a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, da haka yanzu baya raye ba a neman taimakon shi, wai ya zai a'udhu billah. Kenan ta kare su. An yi riwaya Usman ibn Habib, kamar yadda yake Usman ibn Hunayf ya sanar da wani bawan Allah wannan hadisin, wannan addu'a. Wani bawan Allah ya je ya aikata da cikin sahabbai kuma addu'ar ta yi. A zamanin khalifancin Sayyidina Usman radiyallahu anhu da Imam wani bawan Allah ya yawan taraddudi ya samu Sayyidina Usman yana da yawan samu shi kuma ma Usman ibn Hunayf da ya faɗa mishi sai ya ce mishi ga addu'a da zarar ka wannan addu'a shi kenan kun za ka samu abin da kake buƙata. Yana zuwa ya karanta addu'a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa ta cewa yana cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah shi ya mai buƙatar shi. Yana zuwa sai Imam Usman ya karɓe shi kuma shi ya ce shi akwai shi. Kenan wannan bayan wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sunnar sahabbai ce.
Bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi ta neman taimako. Na haka wanda yake bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a neman taimako da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yake shi ya rasu. An wani hadisi wanda yana kuma radiyallahu anhu ya yi shi da baban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidina Abbas, da shi ya zo ya ga.
Mun za ku gana mu tauhidi a yau. Tauhidi shi ne a girmama darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tauhidi a ga girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada a yarda a nan ƙasar da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shehin su Ibn Taymiyyah abin da yake cewa da littafin shi na wurin suna iya yin ƙarya. Dan kuwa mun ce alfarma Allah da kuma manzon sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne, sun ga mutum sun ce mana mushrikai, yanzu haka mushrikai suke kiran mu ko taron da sun ce za mu je mu kare mu shirka ba abin da suke ba. To ga littafin shi ne wa an mata saboda inda suna karanta ba ba su an yi kowa ya gani. Fasali ne suna wannan matsalar mai zafi kanta. Fasali ya ce a cikin fasalin ya ce daga farko ne ga littafin الصارم المسلول على شاتم الرسول بيان الشيخ الإسلام ابن تيمية هو gani a cikin shafi na 39 mai irin wannan ƙaba ya kuma fasali yake haƙƙun lahi wa haƙƙu rasulihi mutalazimani. Alhaƙin Allah, haƙƙin Allah da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haɗe suke. Kar mu yake yi ya haɗa alfarman Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yadda za su fara wa shi ne, kuma ku ji dalilin da ya bayar, ya ce wa fi hada wa ghairihi bayanin mutalazimi haqqaini. A cikin wannan bayanin da wasu babuka waɗanda ba wannan ba, akwai bayani na cewa haƙƙoƙi guda biyu sun haɗu wuri guda, yau ga inda alhaƙi biyu suka haɗu wuri guda. Wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahida. Haƙiƙa alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alfarma ɗaya ce, in ji Ibn Taymiyyah. Ana neman taimakon Allah, ana neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman a'adha rasul faqad a'adha Allah. Duk wanda ya cuta wa manzon Allah ya cuta wa Allah. Wa man ata'ahu faqad ata'a Allah. Duk wanda ya wa Allah ta'a, ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a. لأن الأمة يأتي domin حقيقة الأمة لا يصلون ما بينهم وبين ربهم إلا بواسطة الرسول. Al'umma ba za su sadu tsakaninsu da Allah ba, ba za su iya zuwa inda Allah ba mu ba su haka dole sai da za su a sai da tsakani. Wane ne tsakani? Shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake dai sun bi ta hanyar manzo. Duk abin da bawa zai yi ba zai same shi da a wurin Allah ba sai ya bi ta hanyar manzo Allah. Dan me yasa muke cewa Allah dan Annabi Muhammad sai a ga bukatun mu sun biya?
Matsala ta kai mana inda ta kai salatul istighasa muke karantawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad qad daqat hilati adrikni ya Rasulullah. Har gobe shi muke karantawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya agaje mu, ya kawo mana ɗauki mu fita a cikin matsala. Har gobe har ji manyan maluma shi sun san haka, sun san kullun shi da suke bayarwa ga ƴan uwa da yawa. Bayan wannan, Ibn Taymiyyah ya ce laysa li ahadin minhum tariqun ghayruhu. Babu wata hanya wanda bawa zai iya ci zuwa ga Allah inda da hanyar manzon Allah. Wa ya faɗa? Ibn Taymiyyah. Laysa li ahadin minhum tariqun ghayruhu. Wata hanya wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, babu ta ga kowane mahaluki wanda za ta kai bawa zuwa ga Allah, babu ta. Wala sababun siwahu, kuma babu wani sababi wanda wani bawa zai riko da shi, wani sababi wanda wani bawa zai riko da shi wanda zai kai shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Allah madaukakin sarki in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba zai kai ba.
Wa qad aqamahu Allahu maqama nafsi. Ibn Taymiyyah ya ce Allah ya tsayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin kansa, matsayin zatinsa. To sun ce mun kai Allah, mun kai Annabi sallallahu alaihi wasallam inda bai kai kai shi duk abin da kuka faɗi ya ba mu taɓa faɗin wa qad aqamahu Allahu maqama nafsi. Allah ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin inda ya kai kansa, ba mu taɓa faɗin wannan ba. Cewa mun kai ana neman taimako Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce muna mushrikai. Ga Ibn Taymiyyah na cewa wa qad aqamahu Allahu maqama nafsi. Allah ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matsayin kansa, matsayin zatinsa. Yace fi amrihi wa nahyihi wa ikhbarihi wa bayanihi, a wajen umarninsa da haninsa da wajen bayaninsa da wajen ba da labarinsa. Duk inda Allah ya ambaci zatinsa, sai ya ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu. Kun ji ambaci Allah, ambaci manzo Allah. Qul in kana aba'ukum
wa abna'ukum iqtaraftumuha wa tijaratu wa rasulihi. Duk inda Allah ya ambaci Allahu sai kun ga rasulu, wurin da'a ne ko
Wallahu wa rasuluhu
ahaqqu in kanu mu'minin. Ku ji fa, yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi wa rasul. To dan mu za mu raba? Mun isa mu raba tsakanin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba mu isa ba. Sannan ga malamin su yana faɗi abin da daga ƙarshe abin da Ibn Taymiyyah yake cewa fala yajuzu an yufarriqa bayna Allah wa rasulihi fi shay'in min hadhihi al-umuri. Baya halatta a bambance tsakanin Allah da manzon Allah ga kowane abu a cikin waɗannan al'amuran, wurin nahayu ne, wurin amru ne, wurin ikhbaru.